Alhamdulillah, an saki Sultan JGN. Hassan Makeup ya zazzagi Teemah Makamashi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an saki wannan shahararren mai bada labarun nan, wato Sultan JGN, inda sati 3 da suka gabata fa an samu hukumar DSS inda aka yi umarni daga fadar shugaban ƙasa da ta zo ta kwamishe shi. To yanzu fa an sake shi, inda muka hango wani faifan bidiyo na Sultan JGN tare da Aminu J Town, inda Aminu J Town yake taya shi murnar da aka sake shi, inda ba kaɗai dai Aminu J Town bane dai yake taya shi murna, har wasu mutane ma a comment section, inda muka ƙara hango hirar da aka gudanar tsakanin Sultan JGN da wannan shahararren ɗan jaridan nan mai suna Abba Hikima, inda ya masa tambayoyi dai. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Eh to, assalamu alaikum jama'a, alhamdulillah muna farin ciki ga Sultan ya fito. Da farko muna buƙatar ainihin saƙon godiya ga mutanen da suka yi posting Sultan da wanda suka mana ƙoƙari. Za ku gani a page shi, ba a page ba za ku gani ba. Mu dai mun ƙara bidiyo ne mu tabbatar wa mutane cewa Sultan ya fito kuma yana lafiya, kuma ya ji daɗin abin da mutane suka mai. Duk waɗanda suka yi posting ɗin Sultan, babu wanda ban na nuna masa ba, saboda ina nan ina tarawa ina ajiyewa, saboda ya fahimci cewa mutanen arewa suna son sa, saboda Sultan ya fahimci cewa abin da yake mai kyau ne. Shi yasa mutane da suka ji ya shiga matsala suka damu. Inda iri na ne na shiga matsala da ke dama ni wasu haushi na suke ji, yakan musu daɗi. Amma shi da ke mutum ne na mutane, kowa na ƙaunarsa, da ya shiga damuwa duk arewa ya da ɗauka. Wallahi tallahi kana da masoya. Idan a arewa akwai TikToker mai masoyanka, Allah ya tsinan. Dan in ka ga TikTok ta tsaya cak, mutane sun nuna maka ƙauna da soyayya, sun shiga damuwa a halin da ka shiga. Sakon godiya dai za ku gani a page shi, Sultan yana godiya kuma ya fito lafiya, kuma ya ga addu'o'i da irin protest da yadda kuka yi maganganu a kansa masu kyau, da irin support da goyon baya da kuka bashi. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan nake ba wa mutane makiya na haƙuri, dan girman Allah, dan Annabi, ku ya haƙuri ku yafe mun. A sassauta wuta da ma, a sassauta wuta, a sassauta wuta. Sultan ya ce yana godiya. Yawwa, to muna godiya.
Ya fi wa kani na ba wani gwani bane.
Sultan, barka da wannan lokaci.
Barka dai, barka da wannan lokaci.
To, Sultan, mu fara da lokacin da aka kama ka. Gaya mana a ina aka kama ka kuma me ya faru?
To, da farko dai abin da zan iya cewa shine lokacin da aka zo aka kama ni, na shiga masallaci, na yi sallah, to ina idar da sallah kawai nan na sa ƙafa na, kawai sai ji na yi wani ya riƙe ni ta baya. To sai na ga an faka da Hilux. To da yake babu uniform a jikinsu, ban san kowanne ko jami'ai ne ko ba ma jami'ai ba. So a wannan lokacin sai na wanda ya riƙe ni yake ce, na tambaye shi nake ce, a me ya faru ne haka? Sai yake ce mini mu je, mu je kawai. Sai nake ce masa a'a, ai ya kamata dai in san menene ya faru, ko kuma ku nuna min warrantin ko kama ni ko makamancin, saboda ina zarge-zargen ko su wane ne, saboda idan misali ko sun nuna min warrantin kama ni, kaga na san dama direct jami'ai ne. So sannan kuma sai abu na biyu, duka dai wannan dai ba su yi min bayani ba. To dai hankali na lokacin ya tashi sosai da sosai, duk da dai na san da cewa ni bana ban da alaka da aikata laifi, kuma masu aikata ma nakan shawartar, musamman wanda na tabbatar da cewa eh na ga yana aikata, ba shawara akan cewa ba daidai ba ne, bin doka a zauna lafiya ya fi alkhairi. Wanda akwai mutane da dama wanda suke social media wanda ni na san na yi guiding ɗinsu zuwa kan su bi doka, domin shine hanyar zaman lafiya. To amma dai hakan duk da haka dai hankali na ya tashi, duba da yanayin yanda aka zo aka kama ni a haka. To daga nan ne kuma mun zo za a sa ni a cikin Hilux. To a wannan lokacin shine sai nake daɗa tambaya dai ko akwai warrantin kama ni kuma, so ina so in gane cewa jami'ai ne ko ba jami'ai ba ne. Sai wani mai kaman riga kayan gida haka, mufti, sai ya zo irin ya tunkuɗa bayana. To sai na ji tsoron kan na ji rauni ko a karya ni ko makamancin haka. So wannan dalilin ya sa sai na amince na shiga ciki. Bayan na shiga suka tambaye ni ina waya na, sai na ce yana gida. To a nan ne sai mun iyo wajejen gidana, bayan sun ɗaure min hannu haka da wani roba haka wanda ake ɗaure wa mutum hannu, kamar handcuff kenan na roba. So daga nan ne sai Muka je ƙofar gidana, sai na ga tarin motoci wanda ni ba zan iya gaya ma adadin motocin ba gaskiya, tunda na gan su kusurwa kusurwa da dai sauransu haka. To daga nan ne shine sai suka ce in je in ɗauko, mu je a ɗauko wayana. Da ba su dai za a sauko da ni ba, daga baya aka sauko da ni. Muka je, hannuna a kulle, suka ƙwanƙwasa gidana. Matata bata buɗe ba, sai na ce mata ni ne ta buɗe, ba damuwa. To a lokacin sai ta buɗe, tana buɗewa, to matana bai lokacin ba ta da hijabi, ka san mata yanda suke a cikin gida. To daga nan sai na saurin umarta ta ce da Allah maza ki je ki saka hijabi. To daga nan ne sai wanda suke tare da ni haka ɗayan ya tsaya. To bayan nan shine ta shiga kan ta sa hijabi, sai ɗayan mun shiga haka farfajiyar gidana. To a nan ne sai ya ga falo na a buɗe. To kawai sai ya shiga falon, ya gano waya tana caji haka, sai ya ce wannan ce? Sai na ce ma eh, ita ce. Kawai sai ya ɗauko ta, sai suka jawo ni suka wuce. Lokacin ma da ƙanƙanuwar ‘yata da bata fi watanni 2 zuwa 3 ba haka a gefe a zaune, suna tare dama da mamanta ne, ita kuma ta shiga sako hijabi. To bayan nan ne da bayan mun fito, sai suka saka ni a mota. Bayan sun sa ni a mota, sai suka ja za su tafi, sai ga wani babban yayanmu nan wanda yake ina gama.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Hassan Makeup ya zazzagi Teemah Makamashi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, ya fito ya zazzagi abokiyar faɗansa, wato Teemah Makamashi, inda har ta kai ta kawo fa Teemah Makamashi ta fashe da kuka akan zagin da yake mata, inda sannan kuma ta ƙara yin magana akan lallen da Hassan Makeup da ya biya kuɗi domin a mata. Cewar Hassan Makeup. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin gaba ɗaya ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, jama'a, ku gani fa. Lalle na ya fara gogewa. Kuma ina son lallen nan. Kuma wacce ta mun ba ta ƙasan. Ku bani shawara a comment section, ya zan yi? Na san lallen nan. Gashi nan kuma ya fara fita.
Ba ku je fejin Kuduwa ku yi kallon ikon Allah. Ku je fejin Kuduwa ku yi kallon duniya. Ta yi bidiyo ya zagin ta ake ana ta yi bebeti. Wala ko banza ko daga nan in barki wadda wannan ma kadai ya ishe ki. Na rantsi da Allah barki dan Allah na ku je da gudu. In kika riyo komantar sai na ci uwalki. In kika riyo komantar, wallahi wallahi sai na ci uwalki. Ka riyo mun komantar. Ki bari ai ta kallon ki, ana ta zagin ki, ana miki dariya, ana kin yi maimaici. Shege, kin san baki da kuɗin kika ta yake ƙarya zaki bayar da kuɗi.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa hukumar DSS ta saki Sultan JGN bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda an su ne suke trending na wannan shahararrun 'yan TikTok ɗin nan, wato Sultan JGN da kuma Aminu J Town, inda dai suka fito suke ta murna akan cewar an saki Sultan JGN da kuma dai wasu fayafayen bidiyo, ko kuma dai in ce da kuma wani faifan bidiyo na Sultan JGN inda ake gudanar da hira da shi tare da Abba Hikima Fagge, inda yake masa tambayoyi. Sannan kun ji cewa Hassan Makeup ya zazzagi Teemah Makamashi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wa'annan manya-manyan 'yan TikTok ɗin nan, wato Teemah Makamashi da Hassan Makeup, inda kowa dai ya sani Hassan Makeup yana ta tsokanar fa Teemah Makamashi, inda har ta kai ta kawo yanzu tsokanar ma ta fara sa Teemah Makamashi kuka. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.